أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Bayan mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin amincewansa da yardansa ya sake raye da mu bayan ya kashe mu. Muna ma Allah godiya akan wannan nema kuma da ya sake mana haduwanmu a masallaci a daidai irin wannan lokaci. Muna daga cikin bayan Allah masu bautan Allah. Allah karɓi wannan ibadanmu. Sallar da muka yi, inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala muke roka ya yafe mana. Inda muka yi daidai kuma, Allah ka sa cikin mizanin mu a ranar tashin alkiyama. Allah ka kara muna imani, ka kara muna shiriya. Ubangijin Allah, ka taimake mu, ka yafe mana zunubanmu, ka sa mu cikin bayinka na ƙwarai. Allah taimaka mana gabariya. Muna karatu a gurguje kuma a taƙaice akan abin da ya shafi maza khasiral muslimu hina taraka salatal fajri. Me musulmi yake yi na hasara, ko me musulmi ke haɗuwa da shi na hasara sanda ya bar sallan asubahi? Sanda musulmi ya rasa sallan asubahi, me yake samun na hasara? Wannan hasara ne babba. Mun ambaci hasara guda biyu da musulmi ke yin sanda ya rasa sallah asuba. Hasara na farko muka ce shine ya rasa shaidan Allah, shaida na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, a cewa shi ba munafiki ba ne. Saboda bisa ga shaidan Allah da shaida na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar mai sallan asuba ba munafiki ba ne. Allah kara mu da imani. Wani zai iya tambaya ina shaidan yake, mun kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan da ke yi ma munafiki wahala shine sallan asubahi da kuma sallan isha, ko? Wannan shine shaida ta Annabi. Sannan shaidan Allah kuma, Allah ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Allah ce su munafikai suna yaudaran Allah. Idan aka ce yaudara da turanci shine deceive. Mutum ya deceive ka, ya yi maka wani abu, kana ganin abin gaskiya ne, amma yana yaudaran ka ne, yana ce maka shigo ba zurfi, irin shigo ba zurfi. Mutum ya yaudare ka, mutum ya yaudare ka, amma kuma ƙarshe wani abu daban ne. Allah kiyaye. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce munafikai yana yi musu kamar suna yaudaran Allah, domin suna yaudaran musulmai. Suna cikin musulman, she ka gani alaman kamar suna tare da musulman, amma in sun ja gefe she su nuna gabansu da kiyayyansu wa musulmi, don dama zuciyar ba musulunci ke wurin ba. Jama'a, kun gane ko? Shi yasa wannan yaudaran da suke yi ma musulman, suke yi ma musulmai, shi suna tamanin suna yi ma Allah kuma yaudara ne. Yana gani yadda yake deceive musulmai, in abu ya zo a raba da shi ba iya gane gaskiyarsa, yana ganin cewa haka ma yake ma Allah. Ka san dama munafiki wawa ne. Allah kara mu da imani. To shine Allah ce innal munafiqina yukhadi'una Allah. Munafikai suna ƙoƙarin su yaudare Allah, tunanin su cewa suna yaudaran Allah ne, amma Allah ce wa huwa khadi'uhum, shi Allah kuma zai yaudare su. Ma'ana yadda suke so su yaudare Allah, Allah kuma zai maida musu martanin yaudara. Ranar alkiyama dai zo, ai shi ne Allah zai ba shi damar ya bi kan sirati. Hasken musulmai zai kunna, tare da shi ma hasken shi zai kunna. Ana tafiya kan sirati, za tafiya aljanna, shi hasken shi ya kashe. A lokacin zai fara kira sauran musulmai, ku jira mu mu samu hasken ku. Na karanta wannan aya a cikin karatun da ya wuce. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Zai dinga kiran musulmai ce ba mu da ku ba ne a Kakraba dawo, ba mu da ku ba ne a kasuwa, ba mu da ku ba ne a gari kaza, ba mu da ku ba ne a anguwa kaza. She ce ai mu da ku ne, tare da ku muka je idi, tare da ku muka yi sallah, tare da ku muka yi tahajjudi, ai tare da ku muke zuwa wurin aure da suna. Alam nakum ma'akum, ba mu da ku ba ne. Ya yau za zo ku rabu da mu? Ku dan jira mu mana, mu dan samu haske ku mu tafi tare mana. Jama'a, kun gane ko? Kaga farko ya so, wato Allah ya bashi haske.
Shi yana jin kamar kai, ashe yau, ashe ya gama da Allah, ashe duniyan ma yana yaudarar musulmai, ashe yau ma da gashi ma ya gama. Yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sanda yake tsakiya, yanzu ya baro can, ya zo tsakiya, ga aljanna gabansa, ya baro wuta kuma a baya, wuta na kasa, ga aljanna kuma ya kusa, sai Allah ya bar haske shi kashi. Daga nan sai shiga ruju. Yanzu bai sani, yanzu shi ne bai gani gabansa, in ya taka kila ya faɗi, domin kasan duka ramummuka ne, wuta ne. Shi yasa yanzu shi ne bai iya je baya, bai iya zuwa gaba, shi yasa ya wurin. Yanzu yana neman hasken da zai tafi da shi. Daga nan sai shiga rikici. Ka gani ya yaudare Allah, shi ma yau Allah kuma yaudare shi. Ko ba gaskiya ba ne? Ya yaudare Allah, sai Allah kuma yaudare shi da samun haske. Lokacin da yake inda yake ganin cewa zai iya tsallake ya cuci musulmai, shi Allah kuma ya kawo masa bulus. Allah kara muna imani. Shi yasa Allah ce munafikai suna ƙoƙarin su yaudare Allah, kuma Allah kuma zai maida musu martanin yaudara da suka yi ma Allah. Allah kiyaye mu da wannan. Allah ce, sannan Allah ce wa idza qamu ila salati, mahallin shahid. Allah ce su munafikai in sun tashi yin sallah, qamu kusala, suna tashi wani da kiwiya. Zaka gani alaman ba yana sallah domin yana so ba ne, kai malam kila ma masa mishi aka yi. Kila ma yana ganin cewa in bai zo ba an gan shi. Ka san wani na zo yana sallah ne ba wai yana so yi sallah ba ne, yana zuwa ne yana gan bai zo ba an gan shi. Shi yasa sai ya zo, amma da kiwiya zai zo, bi shiqqil anfus, zai zo ne saboda masa wanda aka masa masa. Eh, ko ba gaskiya ba ne? Amma ya rige je irin su New Legon, New Legon da irin su ina wurin da manya-manyan mutane ke stay nan ma ne, East Legon ko New Legon ma, East Legon kenan, wajajen nan. Ka san wurin, ka san ba masallaci. Shi yasa ko masallaci na wurin ba buɗe shi asuba. Ka san irin gwan nan, ka san masallacin su ba buɗe asuba. Eh, ko na sallar gidan shi ne. To in ya je wannan gwan nan, ka gani daga nan ya san ko ya san ba ruwan shi da kowa, ba ruwan ko kuma da shi. Daga nan shi kenan ya yi baran-baran kenan, bai kara fito asuba kuma. Amma yana cikin zango, ya san bai fito ba, ya san an gan shi. Allah kiyaye mu. This time ka san munafikai suka yawa, munafikai suka yawa cikin musulmai. Allah kiyaye mu da munafinci. To shi yasa Allah ce in yana cikin ku, iza qamu ila salat, in zai tashi zuwa ga sallah, qamu kusala. Kai wani munafikin ma shi in ya gani alaman matan shi na da ciki, sai fara zuwa masallaci, domin ya san kaman suna ya zo, bai iya zo ya ga liman ko bai zo masallaci. Ya kamata ya zo masallaci saboda ya zo ya rajista kanshi. In matan shi ta so kace shi, to liman, wallahi Allah ya muna daɗin kai, shi kenan liman, ina so a duba ya za a yi a zana suna. Da zarar ko zana suna no pap ya ɗauki kafa kuma ba ku gan shi kuma sai dai wani lokaci. Allah ba mu imani. To ka gani irin wannan gaske mutum na yaudarar kanshi ne. Wallahi mutum na deceive kanshi. Ba daidai ba ne. Wannan ba kana yaudarar kanka ne. Ranar alkiyama ka gani wannan karko abin da ka yi. Allah kara mu da imani. To shine Allah ce wa idza qamu ila salat, munafiki in zai tashi yi sallah yana tashi kai ka ce an dibiya masa gida ne a kansa. Ai shine fassarar maganar manzon Allah, asqalu salati alal munafiqin salatul fajr wal isha. Sallar da ke musu wahala, ke musu nauyi shine sallar asuba. In zai tashi malam kai ka ce an dibiya duniya ne kanshi. Allah kara mana imani. Kenan duk mutumin da ya gana alama yana tashi ya sallah asuba da nishadi da jin daɗi, akwai alamar imani da cikin zuciyarsa. Allah kara mana imani. Shi yasa Allah ce idza qamu ila salati qamu kusala. In sun tashi yin sallah suna tashi ne da kiwiya. Sannan Allah ce yura'una nasa, suna sallah ne saboda su nuna wa mutane. Suna nuna wa mutane ne sallah, ba yana sallah ne domin Allah ba, yana yin ne saboda yan gwansa kuma a witness shi, a gan shi mai na yi. Ba yana yin ne domin ya samu lada a wurin Allah ba. Allah kaka ba mu irin wannan zuciya. Allah ka sa mu yi ibada saboda neman yardanka. To wannan na daga cikin hasara na farko kenan. Duk munafiki zaka gani alamar bai samun shaidan Allah. Duk mutumin da ya rasa sallah asuba kai bai samun shaidan Allah, bai samun shaida na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan mai sallah asubahi ya samu shaida daga Allah cewa shi ba munafiki ba ne. Mai sallah asubahi ya samu shaida na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa shi ba mini ne ba, ba munafiki ba ne. Abu na biyu daga cikin ababen da muka ce sallah asuba tana gadar ma mutum shine wato sababi na shigan aljanna, sababi mai girma daga cikin sababin shigan aljanna. Duk mai sallan asuba dan aljanna ne in Allah ya yarda. Allah ka ba mu aljanna. Mun kawo hadisi, Annabi ya ce duk mai tafiya a cikin duhun dare yana zuwa masallaci, a yi masa albishiri da samun aljanna.
Gashi nan mu kuma mun biyo cikin duhun dare muka zo masallaci ko? To muna fatan Allah ya ba mu aljanna. Sababi na uku daga cikin sabbuba, ko in ce abu na uku daga cikin ababen da mutumin da ya yi rashin sallah asuba yake samu na hasara. Abu na uku, malam ce shine khasiran najatu minan nar. Khasiran najata, khasiran najata minan nar, afwan. Malam ce khasiran najata minan nar, mai shin yayi hasaran samun tsira daga barin wuta. Yayi hasara na samun tsira daga barin wuta. Kenan duk mai sallan asubahi, to in kai sallan asubahi kana da garanti cewa in Allah ya da kai ba dan wuta ba ne. Ka gani sababi na uku, ka shiga aljanna. Na uku, baka shiga wuta. Allah kaka sa mu shiga wuta. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, Annabi na ce mana mi? Annabi ce, "Lan yalijan nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha." Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce duk mutumin da yayi sallah kafin garin Allah ya waye, kafin rana ta fito, kafin rana ta hau, Annabi ce duk mutumin da ya sallah kafin wannan lokaci. Wani sallah muke yin kafin rana ta hau? Shine sallah asubahi, ko ba haka ba ne? Duk mutumin da ya sallah kafin rana ta bullo, sannan yayi sallah kuma kafin rana ta faɗi. Wani sallah ake yin kafin rana ta faɗi? Shine sallar la'asar. Jama'a ku fahimci, ashe yana gaya maka muhimmancin sallar la'asar da sallar asubahi. Duk mutumin da ya sallah kafin rana ta fito da kuma sallar da ake yin kafin rana ta faɗi, Annabi ya ce lan yalijan nar, mai shin ba zai shiga wuta ba. Allah kaka sa mu wuta. Allah gashi nan mu kuma mun yi sallah asuba, in Allah ya da kuma ka ba mu yawancin ran za mu yi sallar la'asar. Allah kaka sa mu shiga wuta, ka ba mu ikon tsira daga barin wuta. Kenan ka ga duk mutumin da ya sallah asuba da sallar la'asar yana da garanti a wurin Allah. Allah ya garanti shi daga barin shigan ainihin wato wuta. Allah ka sare mu. Sannan kuma sababi na huɗu daga cikin sababi, ko in ce hasara na huɗu daga cikin hasaran da mutumin da ya yi a cikin sallah asuba yake samu, malam ce khasira inayatallahi wa hifzuhu. Khasira inayatallahi wa hifzihi, wato yayi hasara daga barin kulawan Allah da kuma kariyansa. Wato idan mutum yayi sallah asuba yana cikin kulawan Allah, yana cikin kulawa, ma'ana idon Allah yana kanka. Allah subhanahu wa ta'ala zai yi saitin kanka, ya dinga kula maka da al'amuranka har dare. Allahu akbar. Sannan kuma kana cikin security Allah, Allah kuma zai secure ka, ba wani abu na bakin ciki da zai same ka. Jama'a kuna fahimta ko? Me yasa? Saboda ka waye gari ka visit office Allah, sannan ka visit office kowa. Ka san wani ya tashi bala shi yana tunanin ya je visit office wani, office da yake zaka yi kaje ma a return, a reject. Wani office ma ka je ma babu ne ma ka shiga, ko ba gaskiya ba ne? To office Allah shine a buɗe, duk wanda ya zo Allah zai karɓe shi. Kuma ka kawo duk abin da kake da shi na proposal, kuma sai Allah kuma ya karɓi ya baka. Allah ka ba mu imani. To shi yasa duk mutumin da ya sallah asuba ya samu mi? Ya samu inayan Allah, ya samu kulawan Allah. Allah zai kula da shi. Jama'a, idan an ce maka Allah na kula da kai, ka san ka gama. Ko kai ne yanzu aka ce maka shugaban kasan Ghana, kai bar ma mu bar batun shugaban kasan Ghana, ya yi girma ƙwarai, a ce ma MP unguwanku, MP unguwanku ya ce maka wai ni na kula da kai. Ai kai ma ka san kamar baka da fargaba. MP fa wa MP, MP na unguwanku, ba mu ce minister ba, MP ya maka alkawali na kula da kai. Kai ma ka san zaka ji wani kwanciyar hankali sosai a cikin zuciyarka, ko ba gaskiya ba ne? Don duk abin da ya dame ka zaka koma wurinsa, ka san kai da shi, ka san kuna da alkawali, ko ba gaskiya ba ne? To balantana ma a ce minista, balantana a ce shugaban kasan ma gaba ɗaya. To yanzu ba wannan ma ba, Allah kunkurunkun shi aka ce maka wai in kai sallan asuba zai kula da kai. To shi gashi nan sallan asuba da zaka ka samu kulan Allah na kace ba ka yi, ka saura kana kwana. Ai shi yasa malamai ke cewa ga mutum na jin yunwa kuma ga biredi hannunsa. Gashi yana jin yunwa, biredi na hannunsa kuma yana jin yunwa. Ko fahimci Hausa na kuwa? Ga daman da za mu samu domin kar mu wahala, kar mu shiga talauci da yunwa da bashi da sauransu. Ga garaɓasa, amma kuma muna da muna wahala. Maimako mu yi abin da za mu samu kulawan Allah, sai gashi nan mun yi nisa da wannan abin. Allah kara mana imani. Jama'a, ina fatan kuna gane ko? Shi yasa ba ƙaramin hasara ba ne mutum yayi A lokacin da ya rasa sallah na asubahi. Allah kiyaye mu daga barin wannan hasara. Sannan kuma mutum na samun kariyan Allah. Kowane mutum yana buƙatar security. Kai, idan mutum ya gina gida ba yana son security ba? Wani lokaci ma ya sa security fence, ya bubbuga waya, saboda dai yana so ya secure kanshi. Domin kowane mutum, lokacin da kake da aminci, lokacin kana jin daɗin rayuwa ne. Amma inda kake inda ba security, barayi sun yawa da sauransu, kaga kana cikin fargaba. Ka rayu ga kuɗi amma baka jin daɗi saboda unguwanka ba nutsuwa, ko ba gaskiya ba ne? Kenan mutum yana buƙatar security. Babban abin da ke baka security daga barin mayu, saboda akwai miyagu wanda yake suke fili, su ne barayi da armed robbers da sauransu. Sannan kuma akwai miyagun ababen da yake baka gan da idonka, irin aljannai, irin maita, mayu, idanuwa, kaga baka gan su. To wannan duka idan kana sallah asuba sai ka samu kariya daga wurin Allah. Allah zai baka protection. Kaga maye ya ganka ya duba sai ka kai wannan dai spirit shi dai ban iya shi. Ya buga sai ga kamar kai ka buga kana da ƙarfi, sai ga ya ja baya. Allah ka ba mu imani. To shi yasa duk mutumin da ke sallah asuba zai samu inayan Allah da kuma kariyan Allah. Allah ka kare mu gaba ɗaya. Allah ka tanye mu, ka rufa mana asiri, ka sa ma rayuwar mu albarka. Wannan shine abu na fudu daga cikin ababen da duk mutumin da yayi wato hasaran sallah asuba yake samu. Shi yasa Allah ya yarda za mu kawo sauran kuma da izinin Allah, in Allah ya kai mu gobe. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, kuskure ma kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa ma karatu mu albarka, ka sa ma rayuwar mu albarka, ka taimaka mana duniya da kuma alkiyama. Allah ka biya bukatun mu gaba ɗaya. Allah ka sa mu yi dace. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya, Allah kara mana lafiya, Allah taimake mu duniya da alkiyama. Yan uwayenmu da suke kasan Turai, muna musu addu'a, Allah ka taimaka musu, Allah ka rufa musu asiri. Masu neman takardun zama, Allah ka sa su samu, Allah ka sa su samu, Allah ka sa su samu, Allah ka sa su samu. Ubangijin Allah muke roƙon waɗanda suka samu kuma Allah ka sa albarka, Allah ka sa albarka, Allah ka sa albarka. Allah ka rufa mana asiri. Yan uwayenmu musulmai waɗanda suke faman rashin lafiya ko ina suke, Allah ka ba su lafiya. Mu kuma da muke da alamun lafiya, Allah kara mana lafiya. Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Wurin ayyukanmu Allah sa albarka, Allah ka ji tausanmu, Allah ka biya bukatunmu da mu da yaranmu da matanmu, Allah ka yi mana albarka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.